Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Waɗanda suke cikin wannan kafa, to ina gaida kowa da kowa da ku da iyalanku da fatan alkhairi. Waɗanda suke gida Nijar kamar Najeriya, da fatan kun sha ruwa lahiya, muna muku barka. A ko da yake kuma ba ku sha ruwa ba da saura. A da saura. To tunda muna awa 6 na tazara da mu da ku. Kun huce mu da awa 6 kenan, yanzu kusan ƙarfe 6:30 ne can wajen ku. Kun kusa shan ruwa kenan. To Allah ya sa a ida lahiya kuma a sa mu cikin addu'a. Allah ya ƙara mana lahiya, ya ƙara mana imani, ya taimaka mu, ya taimaka ma waɗannan ƙasashe namu gaba ɗaya, ya kare mu daga makircin Turawa na mulkin mallaka wanda suke so su haddasa husuma a cikin waɗannan ƙasashe. In ba dan Allah ya tsaye ba, yanda suka so su haɗa Nijeriya da Nijar faɗa, da al'amarin ba haka ba ne. To alhamdulillahi, Allah ya sa waɗannan ƙasashe biyu namu ƙasashe ne na musulmi, ƙasashe ne wanda kullum malamai bayan Allah suna addu'a Allah kare waɗannan ƙasashe guda biyu da Nijar da Najeriya tun iyaye da kakanni. Wannan addu'a tana nan, ba yau ba ake ta yunƙuri a ga Nijar da Nijeriya an haɗa su. Tura mulkin mallaka tun daga wajen ma a yanka bododi da saura don su haɗa faɗa ne, saboda sun san arewacin Nijeriya da Nijar guri guda ne, 'yan uwa ne, iyali ne. 'Yan Najeriya kansu suke hudun waɗannan Yaraba da Ibo. Su da kansu na ji suna discussion, suna cewa sun ji abun mamaki ma da ake cewa wai har Nijeriya ta kai ma Nijar hari. Suka ce Bola Tinubu gaskiya ya babban kuskure. Suka ce in ya diba arewacin Najeriya fa duka 'yan uwan 'yan Nijar ne. Suka ce su duk da yake su ba su da alaka sosai da su, suka ce amma saboda waɗannan 'yan arewacin Najeriya ma ya kamata a ce Bola Tinubu ya respecting kinsu. Duk wani yunkuri da wata horon shi za ta yi ko Amerika za ta yi don a kai ma Nijar hari, da ya kamata a ce wa ya saurara. To sun riga sun tafka kuskure, yanzu suna nema su gyara. To yanzu ba za a ce ba a'a ba a karɓi ba tayin da suka yi, amma kamar yadda na ce a can baya, ba za a buɗe ba boda sai mun samu tabbas da babu wani barazana a cikin waɗannan bododi. Amma hulɗa da Nijar da Najeriya wannan mutukan raba insha Allah. Waɗanda suke yara ne saman TikTok da sauransu suna zage-zage, suna condemning kin Nigeria, waɗansu suna condemning kin Niger da sauransu. Waɗannan duka ba su san jiya ba ne, kuma ba su san ba tarihin Niger da Nigeria. Wannan alaƙa ce ta jini, babu mai iya raba ta insha Allah. Kuma duk a kowane lokaci General Tchiani ko Prime Minister Lamine Zeine za su yi bayani, za ku ji suna jinjina ma Najeriya a yanda suka yi ƙoƙari na ganin cewa ba a kama ba Nijar hari. Sun yi ƙoƙari matuƙa, daga dattijan Najeriya zuwa ga halma kai na kudun ma sun yi ƙoƙari. Allah saka ma da 'yan Najeriya da alkhairi, kuma Allah sa su gane, Allah sa su gane. Su kuma 'yan Nijar waɗanda yanzu suke hawa na zage-zage a saman TikTok su dawo bisa kan hayyacinsu. Wannan nasara abin da ke so ne ya ci riba, ya haɗa mu haɗa da 'yan uwanmu. To kalmar da wannan makircin. To wannan nasiha ce nake zuwa ga 'yan Nijar, zuwa ga 'yan Nijeriya waɗanda suke matasa ne, ko daga cikin manyan maka ga waɗanda suna hutowa suna a kaza kaza, suna zage-zage, suna zagin Najeriya, suna Najeriya ta ci amana su, Najeriya kaza ce, Najeriya kaza ce. Wannan abu ya huce yanzu, a mai da wannan yuƙaƙi. In muka yi haka, tura mulkin mallaka su suka ci nasara. Dama abin da suke so, suna so su raba kanmu, in so su ci gaba da mamaye mu. Divide to conquer, wannan ita ce abin ne da ke su aƙida su. Ai shi yasa daga wajen rabo-rabo ma na iyaka sun yi hakan ne don su haddasa husuma. To Allah bai sa ba haka. Me a kwakwalwarsu ne su Turawan da suka yi raba wannan yanka bodan nan da sauransu. To muna so mu maido wannan, mu hudda wannan boda daga cikin kanmu. Yanzu ba ga alaƙoƙi nan ba ana ta kulla, yanzu ba ga jirgin ƙasa ba da za a yi, zai taso daga Kano ya tafi Maraɗi. To wannan hulɗar za mu ci gaba da yin ta don mu haɓaka tattalin arzikin waɗannan ƙasashe namu. A yau inda a ce kawai Nijar da Najeriya kaɗai za su ci gaba da alaƙa su, ko a ce suna da kuɗin su na kansu a cikin Afirka kakaf, ban ga ba wanda zai hi su arziki, ban ga ba wanda kuma zai hi kuɗin su ƙarfi. Yanzu musamman da yake Nijar ta fara huddo man feta, kuma hallo ga uranium muna da. Najeriya ita ma giant ce a bisa kan fanni da dama. Kenan haka ne za mu yi taimakakeniya, yanda Nigeria ta yi developing, ta ga ita ma 'yar uwarta Niger ta yi developing. Wannan haka ne kamata kamfaninnikan ya kamata a ce ana ɗan girka kamfaninnika, ana sa hannun jari cikin kowace ƙasa. Niger, masu kuɗin Najeriya su shigo su ma su sa hannu, da yawa suna yi. Su Dangote duka suna da hannun jari a Niger, su Tsahir Mangal duka 'yan Nigeria ne, amma Niger kamar gidansu ne, suna Niger a kowane lokaci.
Suna hulɗa, sun san 'yan uwansu ne. To yanzu kun ga wannan railway kin da za a yi, shi wannan hanyar jirgin ƙasa da za ta taso daga Kano zuwa Maradi, za ta bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe biyu, saboda Maradi ita ce, gashi da suna, capital, economic capital ta Niger, ita ce capital economic ta Niger. Kenan kun gani wannan zai ƙara haɓaka tattalin arziki na Maraɗi, tunda su ma Maraɗawa waɗanda suke kamar mutanen Kano ne, masu zafin nema ne, kuma mutane ne waɗanda sun san yadda ake hada-hada. To yanzu zaka gani sun bunƙasa waɗannan ƙasashe guda biyu. Waɗansu kamfanin ma zaka ga sun fara dawowa Maraɗi sakamakon hanya ta yi kyau, in ya so za a riƙa zirga-zirga cikin kwanciyar hankali. Saboda development kin ƙasa iya fara daga hanyoyin ƙasar. Eh mana. La route du développement commence avec donc des bonnes routes. C'est comme ça. To wannan mun ji daɗin wannan al'amari, a ci gaba da yin wannan abin na wannan sada zumunta da take tsakaninmu, na nema mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashenmu, mu kare, mu nisanci kanmu daga duk wata fitina. Ai yanzu déjà 'yan Najeriya da dama sun gane cewa wannan makircin Turawa ne, duk yunkurin da aka yi aka yi ma Nijar hari, 'yan Najeriya jiya sun gwada bakin cikinsu. Kuma yanzu duk in kuka diba social media, yawanci duk ba 'yan Najeriya ba ne, duka kafafen waɗannan na 'yan Najeriya ne. Su ne suke gwada ciwonsu da Nijar, su ne suke gwada bakin cikinsu. Amma duk da wannan 'yan Nijar kin suke tura musu waɗansu audio da sauransu na zage-zagen Nijeriya, amma bai ya hana su sa. Kun gani? To kenan da Allah 'yan Nijar waɗanda suke fitowa suna zage-zage, wane ne, wane ne, ana kawo tarihi, ana ma Najeriya gori na Biafra, ana musu gori na wane ne, ana musu wannan zance ya huce. Dan Allah ku bari, waɗanda suke da hankali su bari. General Tchiani duk fitowar da ya sai ya gode ma 'yan Najeriya. Ha? Prime Minister Lamine Zeine duk fitowar da ya sai ya gode ma 'yan uwanmu na Najeriya. Muna godiya, mu ba butulu ba ne. Mun san abin da sanatocin Najeriya suka yi, mun san abin da dattijan Najeriya suka yi, mun san abin da malaman Najeriya suka yi. Kai hal 'yan arewa na Najeriya da 'yan kuɗin Najeriya muna gode musu, sun yi iya gwargwadon su. To don haka Allah ya haɗa kan waɗannan ƙasashe. Turawa ai dama abin da suke so ne. Ku diba da yanda suka haɗa faɗa Congo, Congo da ita da Rwanda. Me yake faruwa yanzu? Ba haka ba suka haɗa su faɗa? Aka je aka samu Kagame, aka bashi kuɗi, wannan M23 kin nan, M23 kin nan, suke nan suke ta addaban Congo. Su kuma Tura suna can suna ta sace arzikin Congo. To haka suka so a yi a Niger. Najeriya ta riƙa addaban Niger, in ya so kuma su su ci gaba su riƙa sace uranium kin Niger, su riƙa sace man fetur kin Niger, kuma daga baya Niger tana yakan Najeriya, in ya so yaƙi koma tsakanin mu, mu ƴan uwa, in ya so kuma su tafi Najeriya su sace man Najeriya, su sace na Niger, kuma su riƙa turo ma kowane ɓangare makamai, ku yi ta kashe kanku. Haka ne fa siyasar su ha. Divide to conquer. To Allah ya sa mu muna da nazari. Shi yasa Hausawa hal a yau Nasaru suna jin tsoron Hausawa. Saboda su da tunda suka zo colonization suka ce in akwai masu taurin kai a Afirka, suka ce bayan Hausawa ne. Kuma suka ce wannan harshen da wannan kabilun suna nan ga mamayar Afirka. Kamar ganin suke Hausawa ma suna nan suna dominating kin Afirka. Tunda yanzu in ka ɗauka yanzu a yau in a ce ma wannan yanda ake wannan kin wannan, mu buɗe abubuwa waɗanda suke na 'yan arewa ne da sauransu, na ci gaba da sauransu, babu wani zancen kai ɗan Najeriya ne, ɗan Niger ne. A'a, duka wanda suke Niger da su da 'yan arewacin Najeriya duka 'yan arewa ne. Kenan ya kamata mu huce, mu hudda wannan daga cikin kwakwalwar mu. Yanzu ku diba Hausa, in ka ɗauka duk Afirka babu inda ba za ka je ba ka iske Hausa ta bunƙasa. Hausa ita ce a cikin duka wani harshe da akwai a nan Afirka a kusa, Hausa ta rinjaye su. Saboda mi? Saboda Hausa sun yi ƙoƙari ne, sun yi ƙoƙari ne su ɗaga kansu. Ai kun ga domination kinan da ake yawanci duka na harshe ne, na harshe ne. Kun gani? Shi yasa Larabawa suka yi ta ƙoƙari waɗansu abubuwa su sa su tilasta su ce a sai da Larabci za ka yi, saboda suna so su yi dominating kinmu na harshen su da culture kinsu. To mu kuma Hausawa yau in ka ɗauka zaka ga prime minister wanda yake Bahaushe ne zai zo wannan White House, zaka gan shi da jallabiyar shi da zanna bukar. Ku diba su Abubakar Tafawa Balewa tun wancan lokaci zai zo da garin shi ne da ya cike tahi Ingila da shi zai tahi, in America zai tahi da shi zai tahi. Amma mu yawanci wanda muke turan wannan mallakar horon shi, sai ka gan mu da wani suit da wani tie da wani wane ne, wasu kawai dole sai sun zama Turawa, dole sai sun zama Turawa. To a nan a bisa kan conservation kin culture, wallahi 'yan Najeriya sun hi mu yanzu riƙe ta da kyau aƙidar ta Malam Bahaushe. Eh, aƙidar ta Malam Bahaushe, 'yan Najeriya sun riƙe ta da 'yan Nijar. Wannan mu san da haka. Zaka ga duk 'yan Najeriya inda za su tafi, za su tafi da garin su da 'yan ciki. Za su tafi da falmaran in bari bari ne da falmaran kinsu yanda da magara suke. To haka zaka gani, haka ne ake yi duk inda za su tafi. To mu kuma shugabanninmu duru-duru sai a ɗauki wai suit a sa, wasu dole sai sun zama Turawa. To Turawa ba su respecting kin, sun yi respecting kin wanda yake conserving kin culture kin shi. Ku diba ku ga India da katon rawani za su taho. Ku diba ku gani, gashi da suna, Wa'annan 'yan China yanda suke su sa mawokin su sa waye, kowa da culture kin shi ke tunƙaho, da harshen shi ke tunƙaho. Shi yasa nace ko da yanzu magana da ake na revolution kin wannan, sai mun yi revolution bisa kan culture, bisa kan tradition kin mu, mu riƙe tradition kin mu, mu riƙe culture kin mu. Duk inda za mu tai harshen mu ya kasance, ko da United Nation General Assembly za mu tafi, mu yi magana da Hausa. Mun iya English sai mu iya. Putin ba ya iya ba English, ya iya French, amma bai ya in ya tafi Rasha yake yi. Erdogan na Turkey ba ya iya ba Ingilishi, amma ya bayin Ingilishi sai dai yayi harshen shi na taki. Amma mu kawai mu tahi sai mu yi Ingilishi, sai mu ka zo kawai a matsayinka na dan arewa ko dan Niger ko dan Nigeria, United Nations General Assembly ka zo ka yi a Hausa. Akwai wanda suke translate a Hausa. Nan cikin jami'o'i diya na Amurka ana koya Hausa. Babu wani harshe da ba a koya a Amurka. To don haka kenan dole ne sai mun ƙara ma culture kinmu daraja. Wannan zai sa mu ƙara koral wannan domination kin, cultural domination kin da suka mumu. To kun gani, to yau a malam Bahaushe ya kai ko ina wannan culture kin. In ka ɗauka yanzu Ghana, Hausawan da suke Ghana Allah ya yawa da su. In ka ɗauka Kamaru, in ka ɗauka ina, shi yasa kun ga har radio, gidan rediyo akwai BBC Hausa, akwai RFI Hausa, akwai wane ne Hausa, babu abin da babu na Hausa. Ka ɗauka Swahili da sauransu duka suna da. Babu harshen Afirka kaɗai wanda zaka ganta duka cikin waɗannan manyan radiyoyika. Waye ƙoƙarin wannan? Ɗan Najeriya sun suka yi wannan ƙoƙarin. Wannan ƙoƙari ne sosai. Yau menene ke power kin wannan gata da suna wannan el karamar ƙasar, wannan Qatar, le petit pays là de rien du tout? Menene yasa yanzu take da kima a duniya da sauransu, take da fada aji? Saboda Al Jazeera ne. Duk wata ƙarya su suke zawa su kare Amurka, su kare turawan mulkin mallaka, turawan mulkin mallaka su kuma su kama musu duk abin da suke so su je su yi da su duka. Duk wani abu na ta'addanci da saura zaka ga hannunsu akwai 'yan Qatar a ciki, akwai 'yan Saudi Arabia. To mu kuma wannan Larabawa akwai zambar da aka mumu, saboda sai a zo mumu da sunan addini, sai ka ji ana a wannan ai Larabawa ne, ai kaza kaza ne. To wannan dole shi ma sai mun waye ma mutane kai. Addini daban, culture kinmu daban. Wata culture ta Laraba ba za a kawo muku ba. Dan ka je kai karatu a Madina, kai karatu a Egypt, kawai sai ka ga malaman mu sun zo ana ta wani waye, kadiba matar Balarabe, kadiba Balarabe. Wato shi culture kin shi ba komai ba ne, shi ba kowa ba ne, kawai Balarabe ne wani abu. To wannan domination ne a bisa kan addinin ma. Dole sai an yi revolution, an waye ma mutane kai, ba irin wannan tsatsawaran ra'ayin ba da aka sa na aƙida waye ana ta faɗa wane ne kaza kaza kaza. Mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu yi kishin mu ma kabilolin mu, mu yi kishin wannan. Ko tsakanin Krista da su da Musulmi ya kamata su zama lafiya. Ku je ku ga Egypt akwai Krista, ku je ku ga Lebanon akwai Krista, suna cin junansu, amma sai mu wancan arne ne, wancan kaza. Haka nasaru suke so. Kowa ya respecting kin kowa, kowa ya addinin shi. La ikraha fi dini, lakum dinukum waliyad din, haka Allah ya ce. Amma development kin ƙasar mu, muna son ci gaban ƙasar mu, to ya kamata mu gama hannu da ƙarhi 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 da ƙarhi, mu sa ƙasar mu, ƙasashen mu ci gaba, mu huta daga mulkin mallaka. Shi nasara babu ruwan shi da kai dan kudu ne, kai dan arewa ne, kai dai ba baki ba ne. Yanzu yan kudu da har yanzu akwai yan Biafra wanda ana sa musu kai su huta daga Najeriya, har yanzu akwai su. Kuma ana America suna forum, har suna da Bank of Biafra, suna da wane ne na Biafra, har yanzu suna wannan dream kin sai an raba Najeriya biyu. To kun gani, to wannan su tashi su walka daga barci. Nasara baya da amana, su tsaya da ƴan uwansu na Najeriya a zamana lahiya, babu takura, babu waye. Su ma ƴan kotekin arewa babu wani takura, arne ne, wane ne, kaza kaza kaza. Da Allah a bar wannan, mu ci gaba yanzu, mu kasance kishin Afirkan muke. Kai wani a zo a riƙa maka a babu kishin wani fata addini, kai ka san haka, Balarabe bai san haka ba. Balarabe babu ruwan shi da kai da Krista, duka ɗaya ne, baki ne kawai, hartan ne ke ganin ku, kuma esclave yake ganin ku, slave yake ganin ku, kuma kaskanta ka zai da kai musulmin ne. Nawa muka gani ƙasashen na Laraban abin da suke ma bakaken, sun maida su bayu, musulmin ba su ganin kimar su. Balarabe babu wanda ya kai shi bambancin kabila, ba wanda ya kai Balarabe kin bakin mutum. To don haka mu ma mu san kimar mu. Wannan Hausawa, yanda Allah ya ba mu wannan ni'ima na wannan harshe da ya yaɗu a cikin Afirka, akwai forum da ake na Arewa Forum wanda zaka ga 'yan Niger ne da 'yan Ghana da 'yan Burkina Faso da 'yan ina ne, duk wanda suke Hausawa ne. Kuma in ka ɗauka duk inda ka ga malam Bahaushe, to in ka ɗauki tushen shi baya huta daga Niger ne ko daga Nigeria duka. To amma ko ina suna da yawa a yanzu. In ka ɗauka kamar akwai Hausa da yawa, ka gani. In ka ɗauka Ghana akwai Hausa da yawa. Ghana yanzu in ka hudda Ashanti ma Hausa, ka hudda English, ka hudda Ashanti, Hausa ita ce harshe na uku. Yaushe Hausa suka tai can? Kasuwanci kai su can. Hausawa me ya kai su Kamaru? Kasuwanci kai su Kamaru. Hausawa me ya kai su Ivory Coast? Yawanci duka 'yan Niger ne. Kasuwanci kai su. Me ya kai su Gabon? Kasuwanci kai su. Me ya kai su ina? Ko ina ka gansu sun mamaye. To wannan ma wata alfarma ce da Allah bamu, wani makami ne wanda in muka haɗa kanmu, saboda harshen mu iya da ƙarhi kenan, ko wani hada-hada zai taimaka a bisa kan economy. Mutane da suke jin Hausa za su yi ta zawa Kano suna sayayya, suna zuwa Maradi, suna zuwa ina, suna zuwa duk inda akwai Hausawa. To sai ka ga wannan ya ƙara sa ku kima ku waɗannan waɗanda kuke wannan harshe. Ba wai zancen ana neman kabilanci ba, ai kowane harshe na Afirka muna so duka a iya shi. Mu yanzu a Nijar me yake Arzikin mu shine akwai harshe diya da kuma kowa iya. Kaga a Nijar mutane diya waɗanda suke Hausa ne suna jin Zabarmanci, Zabarma diya suna jin Hausa, Buzaye suna jin Hausa, suna jin Zabarmanci, Fulanin mu haka suna jin Hausa, suna jin Zabarmanci. Kun ga an cakudu kenan. Babu ita Hausa, babu wanda za a ce wai shi kabilar Hausa ne. Harshe ne na kasuwanci har ya koma ake danganta waɗansu da kabilar. In ka ɗauka malam Bahaushe duka Babarbare ne, Kanori ne. Kamar yanzu ka ɗauka duka Nijar, mutanen Damagaran ai Kanori ne, Dagarankin duka sunan Damagarankin wannan Barbarci ne, Barbarci ne. To yawanci duka in ka ɗauka su Katsinawa da sauransu, lokacin nan kowanne akwai wannan harshen shi. To daga baya harshen na Hausa sai koma harshe na kasuwanci, sai ƙarhi. To sai kasance kabilun ma ana ce musu na Hausa. Ba za a ce ba Gobiri ne, ba za a ce ba Adare ne, ba za a ce ba Buzu ne ko ba Abzine ne, ba za a ce ba Badagire ne, kamar ba Damagare shine Dagarawa kenan, Damagaran, dama grim, dama grim ha. To ko kuma Zindir, Zindir shi kuma daga kamar baka da tufa shine Zindir, aka maida ta Zandar. Dama grim yanda tarihi ya zo mu kamar nama, nama ne kake ci ko wani wannan, to shine. Kuma duka Bahaushen daga ina ne? Daga Baushe ne ya fito, Baushe mahalbi. To wannan shine mu san tarihin mu, kuma hallo mu kimanta wannan tarihin namu, wannan na Hausan wannan da muka gama tare da waɗannan duka abubuwa da gare mu na al'adunmu, na kalcakin mu. Kal mu bari wata baraka ta shiga tsakanin mu. Tura sun so su yi amfani da wannan tun wancan lokaci, ba su ci ba nasara. To a yanzu ba za su ci nasara ba. Don haka wannan shine nasiha ta zuwa ga 'yan Najeriya da 'yan Nijar masu hutuwa suna zage-zage saman TikTok bisa kan gori. Dan Nijeriya ya ma dan Nijar gori, dan Nijar ya ma dan Nijeriya gori, dan Nijeriya ma dan Nijar gori. Wata ran haka samu hadda malamai ma kaji ana waye waye reni na ƙasar Nijar, kadiba dan talauci kamar ƙasar Nijar, kadiba wane ne wane ne. Su ma 'yan Nijar kin yanzu ne suka fara mai da murtani. Da duk zagin da 'yan Najeriya suke ma 'yan Nijar, wallahi 'yan Nijar, ni dan Nijar ne amma ban ji ba suna respecting 'yan Najeriya, sun ɗauka 'yan uwansu ne. To yanzu kura ce ta kai, tura ce ta kai bango. To amma yanzu ya isa haka nan, a dakata wannan abin, a dakata. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.